Hakika mata suna suka tara, akwai mata, akwai muna mata, akwai mata maye, akwai matattaku. Haka zalika akwai matan da suka rako mata, sa'annan kuma akwai matan da mata suka rako da kuma matan da ke take wasu matan baya. Haka zalika akwai kuma matan da ake takewa baya, sannan kuma akwai matan da su karankatakaf ma maza suka rako duniya. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake sada da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A yau gidan TV namu na AMD TV Hausa ma an ta shafin Instagram na matashiyar mawaƙiyar nan ta kamfanin Abnur Entertainment, wato Samha M Inuwa. A shafin nata ta wallafa wani bidiyon da take bayani akan mata da kuma matsayin da mata kan kai da kuma matakan da kan taka kafin a kira su da mata. Sa'an kuma da matan da kuma kwata-kwata ma ba su kai wannan matsayin ba. Haka zalika tana yin bayani ne cikin harshen Hausa cikin fushi, tamkar dai tana mai da martani ne ga wani kalli kalami da ya faru a shafin na Instagram, domin kuwa jarumar tana yin bayani ne cikin ƙarfin gwiwa da izza da kuma yin kalaman. Ga bayanan jarumar kamar ta bayyana a shafin nata na Instagram cikin bidiyo, wato hoton bidiyo mai motsi da kuma kalami a cikin shi da sauti na magana. Jarumar ta yi bayani ne a shafin nata na Instagram a safiyar yau. Sannan kuma sai dai kun kalli irin kalaman da jarumar take akan mata da kuma domin kuwa an ce gani ya kori, sa'annan kuma magana da bakin mai ita ta fi daɗi. Sa'annan kuma dai ku saurare mu, sannan kuma ku saurari kalaman jaruma Samha M Inuwa, ko kuma ce maka matashiyar mawaƙiya Samha M Inuwa. Domin kasancewa da wannan shirin a koda yaushe, ku dana subscribe kana kuma kula tsakara domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku.
Ni wallahi ko na rasa ma me zan ci. Don Allah mata, ku ji wani magana. Wata ce na san za ku taɓa jin magana. Wai maza wai sun fi mata kyau. Har ma wani ma har da wani turo mini, "Baby." Na ce, "Na'am." "Kalla ke gani." Na ce, "Me?" "Wai maza wai sun fi mata kyau." Na ce, "Kai ka yadda?" Na ce, "Wallahi magana kake, mata sun fi maza kyau nesa ba kusa ba. Allah ya mana kyau da siga da karama da mutuncin da ba za ku taɓa kamo mu ba. Mun fi ku kyau saboda kyan da muke da shi, inda ku kuke da shi ko wallahi sai da za ku yi sai ta fi haka yawa. Mun fi ku kyau nesa ba kusa ba. Mata, ku sha hurumin ku da kanku, kun sani ko akwai jin ko akwai hoda ko babu, wallahi mun fi maza kyau, saboda ko aihuwa kan aka haifi yan biyu aka ce ɗaya mace ne ɗaya namiji ne, a hoto kawai sai kin gane cewa wannan mace ne, saboda kyau da karama da sigar Allah ke ɗiga mana mu mata.
Again, I forgot. Eh? I want to take this message. I want to pass this message. Please, if she forget, you guys need to remember her that that video was trending long ago. So, new year, new system. No more replying messages of whether mace ta fi kyau ko namiji ya fi kyau. I'm not an attention seeker. I'm just posting my video for people who like seeing me talking, for people who love watching my videos, not attention seeker. Please take note. I don't think I will reply your rubbish again. Okay?
Ina magana ne akan mata. Kun san akwai mata, akwai matutu. Akwai matan da suka rako mata duniya, akwai kuma matan da mata suka rako su duniya. To ina magana ne akan mata wanda aka rako su duniya, ba akan wanda suka rako mata duniya ba. Dama ai haka ne, akwai 'yan rakiya. To ke kina layin 'yan rakiya ne, kin gane ai. So dama ku kuka rako mata duniya, dole maza su fi ku kyau, amma na irinmu da aka rako mu kan ai ina ba za ma ki haɗa ba ai su mazan ma suna gani, ai su ma sun sani ai cewa eh yes, wannan mace ce.
Hi once again, Instagram, for all the handsome guys on Instagram, e.g. my darling love. Dala ku zauna fresh, kun ji, ko su yadda ko kar su yadda, na gaba yayi gaba, na baya sai dai ya biyo takun da katako, amma ba dai ya je gaban ka ba. Allah ya riga ya yi muku bai wanda babu ruwanku da ƙari. Maza, ku gode ma Allah kowane lokaci, ka ɗaga hannu ka ƙara gode ma Allah, kana da bai wanda ba sai ka sha wani abu ba za ka fito a ga kamalanka. Na gaba ya riga ya yi gaba, na faɗa. Ni Maryamsu na faɗa. Namiji ya himmace kyawu a fuska da ƙwarjini da komi, dan akwai fuskan namijin da mace baki iya kallo ki gaya mai magana komai rashin kunyanki.
Ajebo, ajebo. Muna da three types of ajebo. First ajebo su ne waɗanda Ko Lipton ka ce su ɗaura maka, ba su san ma ta ina za su fara ba, me ake sa in za a haɗa Lipton. Sai ka zo ajebo first class tana tambayan ka wai da Allah in za a yi miyan kuɓewa ana sa tumatir? In an ce yanka albasa, za ta fara kuka saboda ta iya ba. Second class ajebo su ne irin su ba ka ganin jikinsu ya lalace, su ga su dai sun iya hutu amma sun iya abinci. Third class ajebo su ne social media ajebo. Ina ga su a social media, ajeɓako ne fa, amma ka gan su cikin ajebo. Ajebota, ajebota, ajebo my people. We know the real ajebos.
Aminu DJ, bani kiɗa in buga sautin 'yan mata. 'Yan mata, abin so abin gani mata da kuɗi. Abin so abin gani mata da kuɗi. Mata ku tashi, ku ne matashi inda da rarrabin ku ku samu kuɗi. A sheke masara a duba cikin ta, in an lura da kyau za a yi tanadi. Albarka ga damuna shuka za a inda da kyau akai za a samu kuɗi. Gidan biki domin 'yan mata yake, 'yan mata tabbas ku ne sanadi. Zan yi kodago na kai muku 'yan mata. Wani ya yi faskare domin mata. Zan buga ganga domin 'yan mata. In taka rawa in waƙar 'yan mata. Komai aka yi domin ko aka yi mata ku ne sanadi.